A cikin ɗan adam ya ƙara mana arziki, ya ƙara mana arziki, muka zama almajiran Maulana Shehu Ibrahim. Wannan gatanci da Allah ya yi mana cikin ikonsa, cikin hikimansa, babu abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Ga su shehi kullum suna shayar da mu wane ne Annabi Muhammadu, yaya rayuwar Annabi take, tun daga farkon haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam har zuwa wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hidimomi da muke shiga na hidiman maulidi na Annabi Muhammadu, ɗazu a cikin jawabin Maulana Shek, maulidi babban makaranta ne. Yanzu ga 'ya'yanmu a wannan wuri, ga ƙannenmu a wannan wuri, wasu ma har da jikokinmu a wannan wuri, ga shehannanmu, ga masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an haɗa duka ana jiran a san, a ji tarihin Annabi Muhammadu, yaya rayuwar Annabi tun daga farkon zuwan shi har zuwa wafatinsa, domin 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu su san wane ne Annabi Muhammadu. Wannan babu arzikin da kai wannan arziki. Saboda kamar Hussein da ya tara wannan taro, Allah alhairi. Na ce ba zan ce komi ba.